Ministan albarkatun ruwa da tsaftace muhalli Joseph Utsev ya yi gargaɗin cewa sama da al'ummomi 14,000 a ƙananan hukumomin Najeriya 266 a faɗin jihohin ƙasar 33 da babban birnin tarayyar Najeriya Abuja na fuskantar barazanar ambaliyar ruwa mai tsanani a shekarar 2026. Ministan ya bayyana haka ne a yayin gabatar da rahoton hasashen ambaliyar na shekarar 2026 a ƙarƙashin jagorancin NHSA a Abuja, inda ya ce bayar da bayanai da wuri na taimakawa matuƙa wajen ceto rayuka da kuma rage asarar dukiyoyi. Rahoton ya nuna cewa ambaliyar za ta fi tsananta ne a tsakanin watan Afrilu zuwa watan Nuwamba, inda za ta shafi noma da kiwo da ababen more rayuwa da kuma muhallai baki ɗaya. Haka kuma an yi hasashen samun ambaliyar a manyan birane kamar Abuja da Lagos da Kano da Fatakwal, sakamakon yawan ruwan sama da za a samu da kuma rashin kyakkyawan tsari na magudanan ruwa. A ɓangaren yankunan bakin teku kuwa, jihohi irin su Bayelsa da Delta da Rivers na fuskantar hatsarin ambaliyar ruwa sakamakon tumbatsar tekuna. Dangane da martanin gwamnati kuwa, wasu jihohin Najeriya sun bayyana shirinsu na ɗaukar matakan kariya, ciki kuwa har da gyaran magudanan ruwan da wayar da kan al'umma domin rage illar ambaliyar. Ƙungiyoyin agajin gaggawa da hukumomi da ke kula da bala'o'i sun buƙaci da a fara shiri tun yanzu, musamman ma a yankunan da ke cikin haɗari, domin kaucewa irin asarar da aka samu a baya. Masana muhalli da kuma harkokin ruwa sun jaddada buƙatar inganta tsarin sarrafa ruwa da kuma samar da ingantattun hanyoyin daƙile ambaliya, suna masu cewa rashin ɗaukar matakan da suka dace na iya janyo mummunan illa ga tattalin arziki da rayuwar jama'a. Ministan ya buƙaci gwamnatocin jihohi da kuma ƙananan hukumomi da manoma da shugabannin al'umma da su yi amfani da wannan rahoto wajen ɗaukar matakan kariya kafin a fara damina. Rahoton na wannan shekarar ya ƙara jaddada muhimmancin shiri da kuma haɗin gwiwa domin rage haɗarin ambaliyar a faɗin Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.